Malami Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, wanda yake wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake kawo muku, yake amsa muku fatawoyin da yake ba ku fatawa dangane da tambayoyin da kuka turo, inda ni Jamila Suleiman Aliyu nake karanto tambayoyin nake miƙa su ga malam. Kuma mujallar Matashiya ke ɗaukan nauyin kawo muku, wato matashiya.com ke ɗaukan nauyin kawo muku, wanda za ku iya kama mu a YouTube a wato mujallar Matashiya. A yau kuma malam muna da tambayoyi kamar yadda aka saba guda biyar da za ka amsa waɗanda masu kallon mu suka turo. Malam, ai sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na'am.
Ga mai tambaya ta farko, Maman Ummi daga Saudi Arabia. Ta ce malam, kamar kafafen sadarwa na zamani akwai wasu lokuta mutum zai ci karo da wasu tasoshi waɗanda suke na batsa ne ba tare da ya gayyace su ba. Shin menene hukuncin sa wanda ya ci karo da su ɗin?
Hukuncinsa kawai sai ya kashe. Shi ne abin da zai fara yi. Maganar zunubi kuma bai saba wa Allah ba. Daidai yake da mutumin da zai zo kana tafiya, mutum sai ya zo yana fitsari a titi ya bar tsiraicinsa. Kana kallo sai ya kawo da kanka. Ba wani bambanci. Shine Qur'ani ke cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Matan da maza duk ɗaya ne, duk wanda ya ga tsaranci asalinsu duk ɗaya ne. Annisa'u shaqa'iqur rijal, mata da maza a nan duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ba wanda aka halatta wa kallon tsiraicin wani in ba ma'aurata ba. Amma kina kallon wata tasha can sai aka sako maki wata batsa, kina kalli sai ki kashe. Kin ɗabbaka waccan aya ta suratul Nuri. Shi zama ka ce in ana neman zamantakewa ta auratayya a koma suratul Nuri. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Ai da Allah ce yaghuddu min absarihim, su rufe ganin su, ba idan za su rufe ba, a kawai da kansu da kallon haramu. Haka mata ma, wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. A ga masu imani, lafazin ba masu imani, wannan aikin imani ne. Kamar cewa kina kallon wata tasha sai aka sako ba tare kin shirya ba, har da kika tambaya nuna kina da imani. To irin ku Allah ya ce in kun gani ku kawo da kai, ba yadda musulmi ake ce ko kuma daga magarin mutane. A imani baya bari kallon tsararci. Saboda haka biyar Allah baki saba wa Allah ba. Inda zaki saba wa Allah sai kin ci gaba da kallon ko kuma kika kamo tashar da kanki, to nan kin saba wa Allah. Amma magana kin saba Allah, ki saba Allah ba, wannan kuma shine wallahi.
Malam, mai tambaya na gaba yake cewa shi kuma yana yin irin motsa jiki haka, sai wani ruwa yake fitowa daga gabansa. Shin zai yi wanka ne ko kuma ba zai yi wanka ba? Daga Mamman Isa, haka ya bayyana.
Ruwan da ke fita a kafar namiji ko mace uku ne. Akwai wadi, akwai mazi, akwai mani, su uku ne. Da wadi da mazi don sun fita jikin mutum ba sai ya yi wanka ba, kawai zai je ya kama ruwa ya zo ya alwala ya sallarsa. Mani shine yake fita, amma shi ka'idarsa baya fita ta hanya mai sauƙi, sai babbar hanya yake fita shi. Shi ya sama aka wajabta sai an yi wanka. Duk inda ga mutum ya fitar da mani, ko namiji ko mace, sai an bi babbar hanya. Kamar ƙaramar hanya ba ta sa namiji. Kuma da Allah ya tashi taimaka mana sai ki ba mu damar mutum ya fitar da mani da ra'ayinsa. Allah da ke shi mai iko ne akan komai, mai rahama ne, sai ya riƙe wannan dama ya ki ba mu. Wallahi da Allah ya ba ɗan adam dama ya fidda mani lokacin da yake so, wani ba zai aure ba, wata mata ba za ta yi aure ba. Wani zai kalli wahalar da zai ta yi kawai ya yi aure. Wata kuma tana ga ta isa ga hanya za ta biya sha'awa ta kawai, ta ga dama za ta saurari wani. To sai Allah ya nuna mana gaba ɗaya mu bayan Allah ne, yanda yake so hakan za a yi. Sai ki ba da mallakar fitar mani sai ta hanya mai tsanani, ko ta hanyar jima'i, ko ka tsananta tunani, ko ka tsananta taɓawa, ko ka tsananta kallo, kowannensu sai ya tsananta, ko jima'in sai ya tsananta. To wata rahama ce ta Allah wannan. To saboda haka in wannan ne akwai gudunmuwarka, dole sai ka yi wanka.
Kuma mutum ya ringa bin hanyar zai ringa fitar da mani a musulunci ba daidai ba ne ba. Mun yi bayani yana kawo cututtuka, kuma za ka zubar da maniyin ka baka san wa Allah zai halitta da wannan maniyin ba, kuma baya maganin sha'awa karewarsa. To almuhimmi tambayar ka yaya za ka yi? In maniyi ne za ka yi wanka, in kuma mafarki ne ya zo maka baka saba wa Allah ba kuma ba zai cutar da kai ba, sai ka je ka yi wanka ka ci gaba da ibadarka. In kuma ba maniyi ba ne ba, maziyi ne ko wadi, za ka je ka wanke tsaracinka, ka je ka yi alwala, lokacin sallah ne ka yi sallah, kuma wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba ya ce malam shi kuma mafarki yayi yana mu'amala ta aure da mace. Da ya tashi daga bacci me ya kamata ya yi? Daga Umar Habib.
Za ka fara kallon sutura ka gani ka fitar da maniyi ko baka fitar ba. Idan baka fitar da maniyi ba, babu komai a kanka. In kwana kai jikin matar baka fitar da maniyi ba a mafarki, babu komai a kanka. Ba wanka, ba komai, ba istighfari, ba komai. Idan kuma ka yi mafarkin kana saduwa da mace, maniyi ya fita, baka saba wa Allah ba, amma wanka ya kama kamar yadda ya kama wanda ke da iyali, za ka je ka yi wanka na shari'a yanda aka ce wanda ya sadu da iyalin zai wanka, haka kai ma za ka je ka yi wanka, ka je ka ci gaba da ibadarka. Amma dukkan su in dai mafarki ne baka saba wa Allah ba. Wasu suna kallon wata rahama ce, in Allah ya ga dama sai ya maka ita a sauƙaƙe, ba ruwan Allah. Lillahi asrarun la nudriku haka kasiran min al-uquli. Allah na da sirri da dama ba za mu iya ganewa ba. In ga ya aura maka mace a bacci, haka kawai shi ya san me yasa. In bai ga dama ba hakan ba zai yi ba. Saboda haka menene hukuncinka? Hukuncinka in ka fitar da mani za ka yi wanka. Idan baka fitar da mani ba, Allah ne ya baka sa'a, shi kenan ka je ka ci gaba da ibadarka. Kuma wallahu a'lam.
To za ku iya samun a matashiya.com a gizagizan sadarwa, inda kuma a YouTube za ku same mu a mujallar Matashiya. Su ne wuraren da za ku samu ganin al'amuran da suke faruwa. Inda kuma lambar waya da za ku iya turo saƙonni ta kasance kamar 080963992 da kuma 66. Ita ce lambar wayar da za ku same mu. Malam sai tambaya ta gaba, mai tambaya ta gaba yake cewa na'am. Salam malam, ina da miji, mace ce. Ina da miji sai ya kasance baya biya min buƙata kamar ta abinci da ci da sha da kuma sutura. Hakan yasa take fita don ta yi bara, amma kuma idan ta fita sai ya ce bai yafe ba. Menene hukuncin?
Kin yi laifi ba ma ɗaya ba. Farko dai ai ke ba kika aurar da kanki ba, ki gaya wa waliyanki mana, shi kuma ya kira wakilinsa a haɗu a tantauna ga matsala sai a magance ta. Na biyu, fitar mace ba tare da izinin mai gidanta ba yana cikin kaba'ira, manya-manyan saɓan Allah, manya-manyan zunubi ne wanda ake saba Allah. Allah ne ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a ɗakunanku. Ba a fita sai da dalili, dalilin kuma mai ƙarfi wanda shari'a ta yarda da shi. Na biyu kuma, da kika fita me kika je yi? Ba fa ziyarar baba kika je ko babanki, bara kika je. Kin san matsayin bara kuwa? Shi ma matsalar sa daban bara din. Bara ba lalura, baka cika sharuɗa ba, shi ma haramun ne. La tahillu mas'alatu illa min ihda salas. Baya halatta mutum musulmi ko musulma ya je ya bara sai an samu ɗaya cikin dalilai guda uku. Ba ki a cikin su, kin ce baya ya maki yanda ya kamata ne. Ba haƙuri ake ki ma kin san da ke rayuwar. To almuhimmi dai da fitarki da baran dukkan saban Allah ne. Ina mafita? Ki gaya wa waliyanki wanda ya aurar da ke, ya gaya wanda ya karɓi auren, a kira shi a gaya shi gashi abin da kake yi ba a rena ba, amma ka ƙara ba ya ƙara sawa. Sai ki roki Allah kuma ya taimake ku ke da shi, zai taimaka maki. Amma bara wallahi ba bara yana matsala ce, matsala ce ta ƙarshe. Mu Hausa Fulani muka rena bara, bara kaskanci ne. Asalin bara bara shi da Allah halicce mu, ya halicce mu ne don mu bauta masa, kuma ya ba mu duk abin da za mu rayu wajen bauta. In ka je kana bara ka kaskanta. Akwai littafin da wani malam ya ce da Allah da ya sai da ya tanada mana komai na rayuwa. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, duk abin da ke doron ƙasa don kuma ka halicce shi. Saboda haka dai baiwar Allah ki rabu da bara, kuma rabu da fita, ki rabu da fita ba izinin mai gida.
Wata rana kika fita ba za ki dawo ba. Ba ma fatar haka. Ba kya tunanin yadda yake cewa Allah ya isa in kika fita mota ta taka ki, ko a sace ki, ko a je a yanka ki. Duk ba kya tunanin wannan. Nawa za ki yi bara din? Kuma da baran na magani da kika fita jiya, to me yasa bai magance matsalar ba? Kin ga ba zai magance, ga gobe ma kika ki fita, jibi za ki fita, kina so ki ta ki mutu akan bara? Ya kin saba Allah, ki bari ki roki Allah ya ba ku mafita ke da shi, kuma wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba ya ce, Assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi da dukkanin ma'aikatan mujallar Matashiya. Tambaya ta a nan ita ce, shin wa yake da haƙƙin bayar da auren mace ko karɓar auren namiji? Wasu sun ce dangin uba ne, wasu kuma sun ce dangin uwa ne. Wanne ne daidai a musulunci? Daga Shafa'atu Ibrahim.
Duk wannan haƙƙin uba ne da ƴan uwan uba, haƙƙinsu ne. Haƙƙinsu ne. A cikin uba su kuma hawa-hawa ne. Mai haƙƙi wanda ya fi kowa haƙƙi a gurin mace idan za a aure da ita, in ɗanta ya balaga shi ya fi kowa haƙƙi a kanta. Mai bin ɗan da ta haifa sai ainihin babanta wanda ya haife ta. Amma in ɗanta bai balaga bai kai cikakken mutum ba, uba shine mai haƙƙi na ɗaya, daga nan sai ƙanin uba ko wan uba, a ta tafiya daga nan har zuwa dattijai, zuwa malamai, zuwa mai unguwa. Amma idan ɗanta ya balaga to ya fi kowa haƙƙin ya aurar da ita, saboda me? Kowa tsaye yake akan ya kare martaban mahaifiyarsa.
Ko da iyayenta suna da rai malam?
Ga uban shi ɗan kallo ne, ɗan kallo ne.
To,
Ai shi wannan uban da ke magana na matar, shi ma an ka tambaye shi da tasa mahaifiyar da matarsa ya fi so, ya fi son mahaifiyarsa.
na'am, na'am,
To son mahaifiyar shi ne zai sa ba za ka iya aurar da ita ba gurin da za a wulaƙanta ta ko a ci mutuncinta. Shi yasa shari'a wannan kallon take yi ta ɗora wa ɗa shi ya fi kowa haƙƙin ya aurar da mahaifiyarsa. Saboda me? Ko gaya mata magana za a yi gurin ba zai yarda ba. Amma uba da yake da wasu 'ya'yan mata biyu, yana da wata 'ya mata aure biyu, uku, huɗu, wani da 'ya mata kai 10, amma kin taɓa ganin mai uwa biyu?
a'a,
Babu. Shi yasa ake ba ta kulawa sosai. Shi yasa shari'a tana kallon wannan kusancin da take da shi da kuma alaƙar ranta da nasa, aka ce ya fi kowa haƙƙi, shi zai aurar da ita. In babu shi, babanta da ya haife ta, in ba babanta, ƙaninsa ko wansa, daga nan abin da ya tafi har ya zuwa mai unguwa. To haka kuma ɓangare jinsi, uwa ko uba ke da haƙƙi, ɓangaren uba suke da haƙƙi, su ne asabiya. Wancan ulul arhami ne, dangin zumuntar mahaifa ne, amma asalin ɗan adam yana gidansu.
na'am,
Kowa za ka ji an ce wane ɗan wane, kafin ka ji an ce wane ɗan wance ɗaya, sai ka ji an ce wane ɗan wane 10 ko a 9 ko a cikin mutum 100, kafin a je Isa ɗan Maryam.
na'am.
Duk annabawan nan gaba ɗaya ba wanda ka ji an ce wani ɗan wance sai Isa ɗan Maryam. Ko sai ka ji an ce Muhammadu bin Abdullahi, Musa ɗan Imrana. Duk wanda ka ji annabi kaza ɗan wane, kafin kai karo za ce wani ɗan wance, za a daɗe. To a galabiyan ne. Saboda haka in ga ɓangaren uwa ga ɓangaren uba, ɓangaren uba shine suke da haƙƙi. Sai abin da maslaha kuma ta ɗauka tsakanin ku, wannan ba ɗan uwa na uwa ba ko amini na wani kuna iya wakilta shi, wani ka aurar da ita, ya halatta, kuma wallahu a'lam.
To malam, muna fatan alkhairi. Za ku iya ganin irin waɗannan abubuwa da ake gabatarwa a matashiya.com kuma a yanar gizo-gizo ko kuma gizagizan sadarwa ɓangaren YouTube za ku iya samun mu a mujallar Matashiya. Haka kuma lambar wayar da za ku iya tuntuɓar mu domin turo saƙonninku akwai 08096399266, ita ce lambar da za ku iya turo da saƙonninku. Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo shine yake amsa fatawa, yake ba da fatawa a dangane da tambayoyinku da kuka aiko. Ahmad shine ya sada mu da ku, inda shi kuma mai gayya mai aiki Abubakar Murtala Ibrahim wanda ya shirya shirin kamar yadda kuka gani, wato shugaban mujallar Matashiya ko kuma shugaban matashiya.com ɗin gaba ɗaya. Malam, ana fatan alkhairi, kai sallama da masu sauraro dangane da wannan shirin ya zo ƙarshe.
To insha Allah sai lokaci na gaba Muna fatar wannan sako da ake isar da shi, muna fatan Allah sa ya mana amfani duniya da lahira, mu tada alkiyama mu zama cikakkun wakilan manzon Allah wanda zai fara su ranar alkiyama. Sai karo na gaba insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni Jamila Suleiman Aliyu ke muku fatan mu kasance lafiya. Ni Jamila Suleiman Aliyu ke muku fatan mu kasance lafiya, sai a shirin na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.